Kimiyya da fasaha a musulunci. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, shirin da kan zo mu sauraro a wannan gidan rediyo, wato gidan tarayya na Kaduna, tare da alkali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana fashin baki a wannan makaranta. Sunana Abba Zayan, kuma alhamdulillahi yau ma za mu dora inda muka tsaya a wancan sati da ya gabata. Sai ce a biyo mu domin jin shirin. Alhaji Gafta Malam, a wancan sati mun tsaya ne akan inda ka mana bayanin ilimin yammaci akan kwallantakewar duniya, a yadda ilimin yammaci yake ganin duniya. Ka mana bayani cewa yadda duniya take da yadda aka gano yadda taswirar duniya take da kuma yadda aka gane. Sannan muka yi dogon bayani akan kayan da ke ciki, wasu daga cikin duniya, yadda wasu ke ganin ta a yadda ilimin yammaci ya bayar. Yau alhamdulillahi za mu karkata wannan shirin domin sanin menene tanajin da Alkur'ani ya yi, wato ilimin gabashi ya yi akan kwallantakewar ƙasa ko curewar ƙasa wuri guda ɗaya, da kuma yaya za a yi a gane ko yaya aka yi aka gano haka. Sannan kuma in lokaci ya bayar, za mu magana akan kayan da ke cikin ƙasa, wato al'amura daban-daban da ke suke components na ƙasa da suke ciki.
Na'am.
To alhamdulillahi, sai in ce menene duniyan ƙasa ko kuma ya duniyar ƙasa take a addinin musulunci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka yi bayani a baya a fahimtar duniyar yammaci, kuma za mu goya yau da fahimtar duniyar gabashi. Kamar yadda duniyar yammaci suka yi amfani da fahimtar curewar ƙasa, curewa kamar ƙwallo, kurawiyatul ardi, da kuma wanda suka yi magana akan curewar ƙasa amma curewa kamar ƙwai, baidawiyatul ardi. To su ma duniyan gabashi sun yi irin wannan. Saboda haka suna kiran duniyar da take kaman kwai suna cewa baidawiyatul ardi. Kamar ƙwallo, kurawiyatul ardi. Wato baidawiyatul ardi, ƙwayyantakar ƙasa, wato yadda ta kasance kamar kwai. Shine as elliptical shape. To wannan malaman gabashi sun yi wata magana, suna cewa nazara ha'ula ulama ila hazal kawkabil azraq min haisu shaklil baidawi fahiya munba'ija inda haɗil istiwa'i wa mufladiha inda alqutbaini. Abinda suke cewa shine nan malamai na duniyar gabashi sun duba wannan falaki mai ruwan bula, alkaukabul azraq, wato blue planet. Me yasa suka ce blue planet? Abin da yasa suka ce blue planet shine idan ana kallon duniyar ƙasa daga sama.
Sama ina?
Kowace sama in an nisa, tun daga kimanin kamar kafa, kamar kilomita 100,000 misali, in aka kallo ƙasa za a riƙa ganin ƙasa, duniyar ƙasa kalan blue ne. Shi ya fi yawa. Saboda mene?
Kamar yadda idan mutum ya kalli sama, wato a nan, in ba lokacin damuna ba, aka lokacin baza, za ka ga sama, za ka ga kamar blue.
Shi ma blue ba, eh, wani lokaci dark blue, wani lokaci light blue.
Haka.
Haka to.
A har bature na cewa sky blue.
Yawa, akwai sky blue kala ba.
Kala ba,
Eh, to ita ma duniyar ƙasa haka ake kallanta. Saboda dalili shine ruwa dama mun faɗa ya fi ƙasa yawa a duniyar ƙasa. Wato filin da ruwa ya mamaye Eh, a duniyar ƙasa ya fi filin da ƙasa ta mamaye a duniyar ƙasa da kashi 70%.
a duniya.
To wannan kalar ruwan ya fi zama blue.
To, saboda
tekuna, eh. Saboda haka sai wannan kalan ya mamaye kalan ƙasa gaba ɗaya, eh, sai a fi ganin kalan blue din. Shi yasa suke cewa alkaukabul azraq.
To me yasa sama ai ba ruwa?
Sannan akwai reflection na duniyar ƙasa kuma ke shafan sky na duniyar sama.
Sama ai ba Kana jira kawai in tambaya
Eh, to wurin na wuce nan.
Wato Kaman wato hasken da ke ƙasa. Kamar madubi ne, idan ka haska abin da ke ƙasa shi zai Shi za ka To, na gane.
Yawa, shi ke haska sama. Wannan shi yasa aka samu wannan kalan. Ka san ma a sojoji shi yasa ake samun kalan uniform ɗinsu suna dacewa da kalan yanda yanayin wuri yake. Idan infantry ne, kaga sun yi kala da kalan ƙasa. In ka je kuma ƙasashe daban-daban, za ka ga canjin kalan yana ɗan canzawa saboda san wannan ƙasan. Haka kuma sama shi ma za ga blue na kalansu da yake irin waɗannan. Saboda haka waɗannan abubuwan ake kallo. To shi yasa suka ce mata alkaukabul azrak. To suna cewa tana da irin wato siffa na kwai ne, siffa na kwai. Siffa na kwai ɗin nan suka ce fahiya munba'ija. Munba'ija wannan wata kalma ce da ake ce mata inbi'aj da Larabci. Al-inbi'aj kuwa huwa taqawus bi muhitil kural ardiyya, inda ya kwana kaman Kaman baka.
Kaman ƙiya ƙiya. Na'am, daga can baya kenan.
Eh, da ya din shata wannan. To haka za ga ya shata. Sannan almuflatiha kuma qillatu zalika taqawus. Ka san kwai za ka ga wani wurin da ya kwana ya fi kauri, ya fi cika. Wani wurin kuma da ya kwana ya matse haka.
Sai ya kaman shan banti.
Yawa, to inda ya fi cika shine ake ce mishi inbi'aj. Inda ya fi sirirantuwa shine ake cewa alfaltaha, faltaha da Larabci.
To haka.
To wannan shine su suke ganin ƙwayantakar ƙasa ta wannan yanayi. To sun ce ƙasan tana cure ne a haka, ko dai kamar ƙwallon ko kamar ƙwai. To sai malamai da kuma sauran ɗalibai ma irinmu suka riƙa tambayar, to mu dai mu in ku kuna faɗin haka ku malamai, to mu masu gani mu ba haka fa muke gani ba. Saboda haka ya za mu yi mu gane abin da kuke faɗan nan kuma mu kai ga yadda? Sai suka ci to bari su ba da misali yadda za a gane. Shi ne suke cewa mutum ya je ya samu fili ta fili ya kai ya komo, ba kwana, ba rukuki, ba gangara, ba kwazazzabai, ya kalli fili tata, shine ake cewa ufuk da Larabci. To in ya kalli ufuk ɗin nan, to zai ga a bangon ƙarshe can sai ya riƙa ganin kamar sama ta sunkuya ta haɗe da ƙasa. In ya kalli fili inda ya kai ya komo, sai ya kalli saman daidai ƙarshen can inda yake kallo iya ganin shi, sai ya ganin kamar sama ta yi wani sunkuyawa ne haka.
Wato abin nan, wato daga can ƙarshe zai haɗu, wato kamar Kamar abin da ake cewa perspective kenan.
Kamar ta haɗe da ƙasa. Yawa.
Eh, na gane.
To zai kamar ta haɗe, kamar saman ta haɗe da ƙasa.
Na gane.
Kuma da zai je ya isa nan wurin, sai sake ganin can gaba. Haka ne. To suka ce to wannan ai shi ke nuna cewar ƙasa a cure take, saboda lokacin da kai ƙasa na ga kamar saman ita ma ta biyo ka ne tana ma ƙasa inuwa ta haka. Sannan sai suka sake cewa kuma idan mutum ya hau wani tudu mai bisa kamar dutse, amma dutsen mai bisan gaske, ko kuma ya hau jirgin sama, ko kuma ya hau bishiya mai bisa, to shi ma zai riƙa ganin ina hangen fili tata, zai riƙa ganin irin wannan sunkuyawa.
Kuma idan ka je sai ka ga ba nan ba ne ba can gaba.
In kuma ya je isa wurin sai ya ga ba haka ba ne.
Kamar dai irin ruwan haƙo haka.
Yawa. To haka kuma in yana jirgin yawan ruwan abin nan ba kawalwal ne yan hanya ba.
Daga nesa Eh, sai ka ga ba.
Eh, ana ce da shi sarab da Larabci shi kuma wannan. Wanda Turanci mirage. Eh, kawalwal ne yan hanya. Sai ka je wurin sai ka ga ba shi.
Haka.
Har ayan Qur'ani ma ai ka tuna ma yana Allah yana cewa ya hasabu zam'anu ma'a. Yawa, saboda haka sai kuma suka ce haka kuma idan mutum ya shiga jirgin ruwa a cikin teku, Ya riƙa kallo iyaka, to musamman inda jiragen ruwa zai riƙa hangen wasu gas China, amma sai ga wasu gas can suna yin ƙasa, sun yi ƙasa, sun yi ƙasa haka.
Gashi nan falalle.
To suke cewa to shi ma wannan yana nuna cewa a teku ko a kogi cewan ƙasan dai ana tana cure ne. Saboda haka jiragen suna tafiya zai riƙa ganin har sun kuɗi. Haka ma in motoci ne, yana tafiya a mota aka samu dogon awo, akan ce dogon awo, yana hange, yana hange, yana hangen mota, sai ya riƙa ganin tana yin ƙasa, tana yin ƙasa, har sai ya ga ta kuɗi.
Haka ne.
Ta kule ba a ganin ta.
Ba a gani.
Eh, to duk suka ci irin wannan tsarin da ta wannan yanayi za a iya kintata a gano ciwon duniya ƙasa a cure take. To ko wannan ma malamai ku yi haƙuri, su malaman da suka faɗa wannan nake ba su haƙuri, ko da ba su nan ko ka wakilce su da Allah ku yi
Ba ne ni.
Ku yi haƙuri malamai.
Suna jin ka, eh, yala.
Duk da haka ai Allah majarai irin mu zai wuya sai saurin fahimtar haka. Ku dai kawo misalan da mun dai ji ku, amma har yanzu da saura.
Yau abin da zan ce, to ai Allah shiga wata malam, wannan misalan da ka bayar misalai ne wanda za su riƙa karo da juna, musamman ma ga wanda Abun bai fahimta ba, saboda wannan zai ce wannan bai zama cogent reason, bai zama dalili kakkarfa da za a ce haka take.
Haka ne. Eh, haka ne.
Kaga na Turawa ai sun yi, tunda an ce wani ne ya tashi daga jirgi ya zaga ya ga ya dawo.
Eh, ai za mu zo su ma na musulunci akwai wanda suka yi waɗannan.
To yawa, to wannan
Amma wannan sun fara bada ai hatta Turawan. Kana ji ko duniyan yammaci su ma irin wannan misalin suke dawowa. Na gode ma da wannan observation din da kai. Duniyan gabashi da duniyan yammaci duk irin wannan misalan suke bayarwa. Amma almajirin da yake son ya sa rigan almajirci kawai, to ko kun yi an yi wannan misalin ba lallai ne ya fahimta ba.
Ya fahimci. Haka ne.
Sai dai masu tafiye-tafiye ƙasashe da yawa, domin ana magana wanda yake kawai shi daga garinsu ne zuwa ɗan area ɗan kaɗan, wannan ba zai mishi ba.
Haka ne.
Amma masu tafiye-tafiye su zaga duniya ƙasashe, to za su iya fahimtar wannan cikin sauƙi.
Sauƙi.
Sannan kuma haka nan kuma masu shiga ruwa su yi tafiya a jirgin ruwa, su yi tafiya mai tsawo, shi ma za su iya fahimtar wannan cikin sauƙi. Kuma ko yanzu duk masu sauraron mu yanzu inda ba su cika lura da wannan ba, to in su riƙa lura da irin wannan bayanan da su malamai suka yi, za su iya gano wannan. To sai suka ƙara cewa to in ma almajiran irinmu dai har yanzu dai Da ɗan sauran rina a kaba, to sai suka ce a duba shi zanen globe, wannan ƙwallon globe.
Ba su gane ba. Wani globe?
Wannan curin da akan aje na kimiyya wanda akan cura ƙasa a nuna kamar ita ce hoton ƙasa, hoton ƙasa.
To Wato kamar irin ƙwallo ƙwallon da ake ajewa.
Wanda ake ajewa.
Haka.
A riƙa ɗan juya shi ɗin nan. To shi ma in ka kalle shi ai za ka ganin ga sama, da za ka sa hannunka za ga yatsanka na gangarawa na gangarawa, ya zo tsakiya har ya sake komawa.
Ga ƙasa. Ya dawo.
Gangara ya zaga.
Haka ne.
Haka ma da za ka ɗauki ƙwallo ko kowane abu ma wanda yake a cure mai girma, haka za ka riƙa gani sama yana da tsini-tsini da bisa nan kuma daga tsakiya tsakiya yana kumbura yana kumbura, sai kuma in ya je ƙasa ya sake komawa yana tsukewa. Kamar yadda curin ko me ma yake, curin ƙwallo, curin hura, curin goji.
Kuma ka san ka taɓa cewa haka
Kila wasu sukan ce kabewa ko curin kabewa, curin kankana. Duk haka za ka ga irin haka suke.
Kuma ka taɓa ba da wani misali cewa shi yasa wani wuri za ka ga yayin da duniya take juyawa, rana ta haska, inda ta haska za ka ga yau gari ya waye da rana, idan kuma ta wuce rana za ta faɗi saboda me? Inuwa ko kuma an maida duniya ta koma baya, wasu kuma su can yanzu rana, wasu kuma
suna ganin rana, waɗancan kuma sun koma suna ganin duhu ba.
Kenan ka ga maganar da kai, Allah shiga wata malam, cewa rana da take tsaye tana duniya da take juyawa, to wannan a kwallantakan kenan koko a kwai kamar yadda A ƙwayantaka.
A ƙwayantaka. Eh, duka biyu. Ai wasu sun fahimce ta a ƙwallantakan ne, wasu kuma sun fahimce ta a ƙwayantakan ne. Kuma duka da duniyan yammaci da duniyan gabashi haka suke sawa.
Duka ko ina haka suke gani.
Ai wasu na cewa wannan dan tsinin, abin da yasa ba a gane wa tsinin shine saboda girman duniyan.
Sai ta cinye shi, sai ta haɗe
Shi yasa mutum ba kallon ido zai gane ba, sai dai ta tafiya da bincike da kintatawa ake ganin haka. Har ma suna faɗin adadin nisan wurin.
Ƙeƙe.
Wai wannan ɗan ƙeye ɗan tsini tsinin nan sun ce ya kai kilomita 500,000.
Babban magana.
Ai ba kaɗan ba ne.
A babban ƙwarai.
To suna ganin a haka. To sai suna cewa to amma inda wai zaka gane in ka dubi globe ɗin, shine zaka gane irin yadda ake gane duniyan a cure take. Suna cewa a globe akwai imaginary lines, su ne da Larabci ake cewa al-khututul wahamiyya, wato wasu layuka da akan zana ana kaddara cewa ƙasa an kakkasa ta ta hanyar yin waɗannan layukan. Wanda za mu zo nan gaba duniyan gabashi da suka fara, kusan masu suka fara wannan al-khututul wahamiyya din.
Wannan Layukan
imaginary lines. Layukan da ake kaddarawa. To suka ce idan mutum ya duba ya ga misali madaru saratan. Madaru saratan shine wato zanen da aka sa wanda yake ta sama, sama da duniya, ta wato arewa kenan, shine suke ce mishi Tropic of Cancer. Tropic of Cancer, madaru saratan. Kuma sai mutum ya duba ƙasa, wato ƙasa da equator, kudu kenan. Shi kuma a kudu ana samun Tropic of Capricorn.
Ka san wani zai ce Equator nan da kake magana.
Eh, shine dunin duniya.
To me dunin duniya?
Tsakiyar duniya.
To.
In ka samu kowane abu curi ka ije shi a gaban ka, curi babba, to tsakiyar wannan curin to shine equator.
Haka.
Eh, shine dunu kawai mukan ce mai shi dunu. Wato tsakiya.
Tsakiya ke.
Eh, to in kai sama arewa.
In kai ƙasa, kudu. South of the equator, kudu ta ƙasa kenan a wannan curin. North of the equator, sama kenan. Yawa, to wannan shine, to shi suke ce mishi, in sama ne suna ce mishi madaru saratan, wato Tropic of Cancer. In ƙasa ne kuma su ce madarul jadi, wato Tropic of Capricorn. To duka wannan suna nan ne a wajen haddal istiwa, equator, either south of the equator, ƙasa kenan, Or north of the equator, sama kenan.
North of the equator.
Madarul saratan au madarul jadi. To duniyar gabaci, irin yadda suke faɗan yadda ƙasa take kenan da yadda yanayinta yake tafiya a duniya. To duka wannan ana son ne wai mu almajirai mu fahimci cewa ƙasa curariya ce. Cure wannan ko dai irin curewan ƙwallo ko irin Curewan ƙwai.
Kuma ta ƙwai.
To wannan inda suka zo suka yi bayani kenan. Za mu je nan gaba mu faɗi ma malaman da suke irin wannan da yadda Da yadda suka zane irin wannan karatun.
Wannan karatun.
Yanzu muna son ne a fahimci curewan ko rashin curewar kafin mu ƙara ɗorawa a gaba yadda zai fitar mana da abubuwa sosai.
Za a gane.
Insha Allah tabaraka.
To alhamdulillah malam. To yanzu yaya aka gano haka? Yanzu ka mana bayanin cewa a cikin biyu ɗaya wasu sun ɗauka a duniya cewa cura take kaman ƙwallo, wasu kuma sun ɗauka kaman kwai. Ya aka yi aka gano?
To ya daga malamai ne. Malaman da suka yi irin waɗannan bayanan suna da yawa. Akwai Yaqutul Hamawi, wani malami ne. Yaqutul Hamawi ya yi bayani akan irin wannan. Shi Yaqutul Hamawi da ya yi bayanansa yana ganin tuntuni, wannan ya magana ne a tun wajen shekara 800 ko fiye da haka da suka wuce, tun kafin su Newton. Ya yi bayanin irin yadda ƙasa take da yadda ƙwallantakarta take da kuma yadda ƙwayyantakarta suke. To bayan ya yi wannan kuma akwai shi ma wani malamin, shine Ibnu Battuta. Shi kuma Ibnu Battuta traveler ne.
Shi wato matafiyi.
Eh, matafi ne. Shi ma Ibnu Battuta ɗanji ya yi wannan bayanin. Da ya wannan bayanin ya nuna cewa shi ma irin yadda ya fahimci ƙasa. To bari ka ji ma yadda suke magana ɗin. Kawo na Yaqutul Hamawi. Yaqutul Hamawi shine mu'arrifun wa geography na Arabi, malamin tarihi ne kuma malamin geography ne na duniyar Laraba. Rumiyul asli, asalin shi mutumin Rum ne.
To mutum Rome, Italy kenan ko?
Ishtarahu tajirun min Humat. Eh, Italy. Eh, saboda haka ishtarahu tajirun min Humat, wani ɗan kasuwa daga wani gari da ake ce mishi Humat, shine ya siyo shi a bawa tun wancan lokaci.
Ya so shi wannan?
Shi Yaqutu ba.
To, Yaqutu.
Eh, wa asha fi Halab, sannan ya rayu a Halab. Ka san Halab kasan Siriya kenan yanzu.
To yanzu ko?
Eh.
Tana Siriya ne?
Eh, Siriya ne. To ya rayu ya zama babban malami, kuma shi an haife shi ne a shekara ta 1179, shi Yaqutul Hamawi.
1100 Da 79.
Da 79. Eh, kuma ya rasu a shekara ta 1229.
200 Da 29.
Da 29. Eh.
Wai.
Kaga kusan shekara 1000 kenan.
Ƙwarai.
Kaga tun kafin a san su Newton, kakan kakan Newton ma zai.
Kwarai ƙwarai ƙwarai.
To yayi bayani, shi da yayi bayani a wani littafin shi ma da ya rubuta.
Shi Yaqut.
Mu'jamul Buldan, eh, shi Yaqut. Mu'jamul Buldan yayi bayani akan wannan littafin. Mu'jamul Buldan yayi bayani akan yadda bayyantakar
Ba ma malam, kafin bari dan saki layi.
Eh.
Ina ka kawo littafin nan ka gan shi haka akai? Waye rubuta shi aka yi aka ka same shi?
Na gan shi a library lokacin muna jami'a. Na ɗan karanta littafin. Ah, ina jami'ar Bayero. Wajajen 1980 da 81. Na ga littafin a library na karanta. Ban sani ba yanzu ko har yanzu akwai shi ko ba shi, oho.
Me sunan littafin?
Mu'jamul Buldan. Sunan babban ne littafin. Kuma akwai ma Mu'jamul Udaba, na shi ma na karanta littafin.
Ina Yaqut ne?
Idan na Yaqut ne. Akwai ma wani ma da yake ce mishi, sunan shi Irshadul Arif ila Ma'rifatul Adib fi Tarajum. Yeah. Shi kuma yana magana ne akan kawai malamai yake ba da tarihinsu, shi Yaqut ɗin.
Shi Yaqut.
Eh, shi ma yayi wannan littafin. Kuma shi wannan na ƙarshen shine ban ga littafin ba, ban karanta shi ba. Amma na karanta wani mai irin shi wanda yake ce mishi na Hairuddin Zarkali, wani malami Hairuddin Zarkali, a Tarajum sunan littafin. Li Hairuddin Zarkali, shi ma tarihin mutane yake kawa na duniya, malamai sanannu. Na karanta wannan littafin.
To yanzu mu dawo littafin Yaqut.
Na'am. To cikin na Yaqut shi yana cewa Maganan da ya akan curewar ƙasa, ya suna cewa faqad alaja shaklal ardi bi itibalihi shakalan kurawiyan. Shi a littafin Mu'jamul Buldan ya yi magana akan yadda siffar ƙasa take. Ya ce siffar ƙasa tana da siffa ce irin na ƙwallo, ta tazazabuhu atraful falak, kuma tana samun ƙarfin fisga. Ka san ƙarfin fisgan nan da muka yi ta magana, centrifugal force da centripetal force.
Na Isaac.
To shi ma yayi bayani wannan. Kaga tun kafin Isaac da shekara wajen 500 da wani abu yayi bayani.
Law of motion ko?
Law of motion ɗin nan. To da wannan force of gravity muke magana yanzu. Gravitational force.
Gravitational force.
To yayi maganan wannan. Saboda haka min kullun nawahi yace kal maganadis. Haka ƙasa ake janta.
Kamar magana.
Tana wani, yace kal maganadis tamaman.
To fa.
Kuma wa bil idafa faqad rasama ba'd al aglifa allati tuhidu bil ardi. Bayan ma wannan shi ya zana, dan a gabana na akwai zana don mutane ba sa, ya zana irin sala salan da ke kewaye da ƙasa, daga sala kaza sai sala kaza, daga sala kaza sai sala kaza.
Wace irin sala? Kamar lemu ka ce?
Kamar Kamar lemu, shimfiɗa shimfiɗa ba.
salan lemu?
In ka kwashe wannan shimfiɗan sai ka ga wannan, in ka kwashe wannan shimfiɗan Wannan haka za ka gani.
Kuma haɗa irin zare-zaren nan. Da wannan imaginary line zarurrukan nan.
Duk ya zana, har imaginary line ɗin nan ya zana. Ai ya ba ƙaramin aiki yayi ba. Kaga a duniyan gabashi.
Shi already ya riga
ya riga yayi wannan bayanin tuntuni. Saboda haka da ya wannan ya yi maganan yake cewa ma har ya faɗa sunan su abin da ya faɗa, wa allaka ala kullum minha ismu falak. Shi wannan layers ɗin na sala salan, to kowane yana kiran shi da cewa falak ne, falaki ne. Saboda haka zai ce falaki na kaza, falaki na kaza, haka yake. Wa qasama Yaquta alhamu an nisfa shamali min al-qura alawiyya ila sab'a qalib a northern hemisphere na ƙasa.
Na ƙasa.
Wato ɓangaren Ɓangaren arewa na duniyar ƙasa.
inda ke da ruwa kenan. arewa
Sai ya kakkasa kuma ya kakkasa yanki yanki bakwai.
To wannan hemisphere ɗin, Allah shiga wata malam, Yankuna ne wa shi ya shi ya fara kawo su, ya raba duniya ne.
Na'am.
Wani wuri za ka ga sanyi, wani wuri ruwa, wani wuri ƙanƙara, wani wuri kuma za ka ga duk. Shi ne wannan rarraban yake kakkasa koko?
Eh, shi ne yayi, amma ko ba fa shi ne farko ba fa. Ai kafin shi akwai Magellan. Magellan ya riga shi. Magellan shi ne har ya shi tafiya ya ba ma irin na Newton ba. A duniyan gabashi ba. Kuma shi ɗin Magellan da ya wannan, shi ma ya yi bayanai na irin yanda abubuwan suke.
Shi ya aka yi gano? Ka ce tafiya yayi ba irin ta
To bari in kawo maka Magellan. Wasu suna ganin cewa ya riga Yaqutul Hamawi zuwa duniya, ya riga shi rayuwa. Amma ni a ɗan bincike na, ni na ce ne Yaqutu ya riga shi.
Hujja.
Yau hujja ta ita ce shi Magellan Fornawi D, shi an haife shi a shekara ta 1480 ne.
480.
Eh.
To shi wannan ya kace 179.
Na shi an haife shi shekara ta 1179. Kaga tsakaninsu akwai wajen shekara 300.
Yawwa.
To shi yasa sai nake cewa Yaƙut ya riga shi zuwa.
Tun daga shi a shekarun da aka haife.
Eh, ya riga shi zuwa. Sai na ce to ni ina ganin ya riga shi zuwa, kuma ba shi ne na farko ba. Yaƙut ma ni a ɗan bincike na ina cewa ba shi ne na farkon da ya fara fahimtar wannan ba. Biruni, akwai wani malami Biruni, shine Abu Raihan.
Shi mutumin ina ne shi kuma?
Shi kuma Abu Raihan yana daga cikin malaman musulunci na farko, kuma mutumin Farisa ne, Farisiyul asli ne.
Iran kenan ko?
Faris yanzu ya hada hadda kasan Iran da ma su Kazakhstan da Afghanistan.
To, ta da daular can ta Farisawa.
yawwa, Ta da, ta da.
Na'am, ta da.
Eh, ta da. Saboda haka ya haɗa da waɗannan ƙasashe duk ana ce musu ƙasashen Farisa ne.
To shi
Har da wani yanki ma na ƙasashen Iraq. Duk yanzu ana cewa Farisa.
Shi yasa aka samu musulmai da yawa ake samu a cikin tsohuwar Soviet Union, a wajen Kazakhstan ɗinnan da kuma Uzbekistan da sauransu.
Eh, ai ka san a tarihi akwai addaular Rumaniya, akwai addaular A'a, daular Farisiya.
Uthmaniya kuma ko? Banda ta Uthmaniya.
Banda Usman, ai Usmaniya ta gaba ai ta zo. Ina maka wannan tun kafin zuwan musulunci ne. Akwai addaular Farisiya, akwai addaular Rumaniya. Su suka fi daɗewa a duniya. To daular Farisiya ɗin nan su ne yanzu wanda suke ƙasashen Iran, Kazakhstan, Afghanistan, Turkmenistan, Iraq, Da wasu wurare ma, har wani lokaci ma sukan shigo har wuraren ƙasar Syria, duk ana ce musu ƙasashen Paris ne a wannan lokacin.
Iraq.
To yanzu ne da aka raba ƙasashe daban-daban.
Kowa ya ɗibi nashi kaso.
Kuma alhamdulillah Allah ya sa na je wasu daga cikin waɗannan ƙasashen. Saboda haka na ɗan fahimci yadda wurin yake. To wannan shi Biruni, ka sa ka jawo da ni baya ne.
To ai ina ganin
Biruni shi ya riga su ma zuwa.
To wannan Birunin dole za mu tsaya a nan, saboda ina ganin ana alamata mana cewa lokaci ya Allah.
To ko ma kafin Birunin ma akwai wani ilimin ma fa.
To wannan sai mu bari mu aje amala sai sati na sama.
To shikenan, tunda ka ƙara mun siladi.
To wani zai ce kuma menene siladi?
A wannan wata Hausa ce.
To ai
ya je ya bincika wajen malamai.
To ai yanzu
ai mukan dan bar mu almajirai masu sauraron mu su girmama malaman mu. Ku dai da ku kuke ta kwashe falalan kawai. Saboda haka mu ba su su je wajen malamai.
Ya sunan kalma kace?
Siladi.
To siladi, jama'a, anan za mu yi siladi mu ma.
Yawa, duk an ƙara musu siladi su ma masu saurare.
Anan za mu dasa aya wannan shiri. A madadin alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi, malamin da ke mana fashin baki a wannan shiri na kimiyya da fasaha musulunci, da jami'in da ya ɗauki wannan shiri wato Peter Gonji, da Ahmed Alhassan Ɗankumi, da dukkan wanda suka saurara, da kai mai sauraro wanda ke sauraron wannan shiri, da tagomashin da muke samu akan wannan shiri, Allah kuma shi bar zumunci. A madadin shi alƙali Dr. Lawal Sule Abdullahi, ni ne Abba Zayani ke cewa Allah shi ba mu alkhairi, amin.